Wai jama'a, kun san irin hare-haren da yake sauka a Tel Aviv a cikin daren nan? Kuma kun san irin makamin da aka yi amfani da shi a yau? Yau fa makami ne wanda aka samo sunan shi daga cikin ayar Qur'ani, wato Sijjin. Yau fa Sijjin ne yake aiki a manya-manyan biranen Tel Aviv. Wato yau suna saukan bama-bamai ne, suna jin saukan duwatsu ne, wato na Sijjin. Wato yau dai dakarunmu, dakarun musulunci, sun canja musu kuma fiye da na jiya. Jama'a, wannan saukan makaman da kuke gani fa a yanzu yanzu nan cikin daren ne yake faruwa, wanda Tel Aviv take karɓar nata, kuma Haifa ma take karɓar nata. Kuma ba komai ne sila ba, wannan hatsabibin makamin ne mai suna Sijjin. Yau dai Sijjin yana nan yana ta saukan musu mabamai ta ko ta ina, ba ƙaƙƙautawa. Saukan suke ji, wato sai dai su ji dirarsa, ba za su ga zuwansa ba. Wato Sijjin dai wani hatsabibin makami ne mai tafiyar walƙiya so 20. Walƙiya da zaka ganta wala to so 20. Idan na ce maka to mai tafiyar ya haske kawai walƙiya, to yau shine aka yi amfani da shi. Ba bai da ƙara, kuma ba za ka ji zuwansa ba, sai dai ka ji saukansa. Yau Tel Aviv ko ina abin da yake sauka kenan. Sun ma haƙura ma da maganar canjawa, an canja musu makamai. Hakan ya biyo baya ne bayan Sayyid Mustapha Khomeini ya fitar da a cikin gaggawa, ya ce a canja makamai a cikin daren nan, saboda yanda yake gani suna matsawa, shine shi kuma yake matsa musu, yake kuma canja musu da makamin da yake rikitar da su, kuma idan ya seta sai ya kai hari. Kuma sannan ina muku bai albishir cewa ba wai Tel Aviv da Haifa ce kadai take samun wannan garaɓasa ta wannan hatsabibin makamin mai suna Sijjin ba, da kuma base base na ƙasar American da kuma na yankin Middle East wanda ake amfani da su ake kai musu hare-hare. Yau an canja musu da hatsabibin makamin da ba sa ganin sa, kuma ba abin da yake tare shi, wato Sijjin kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Suna matsawa, su kuma suna canjawa. Suna ƙara matsawa wajen kai musu hare-hare, su kuma suna ƙara matsa musu wajen maida musu da martani daidai da yaran da suke ji. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Wato na buƙaci na yi bidiyon nan ne yanzu tun kafin na ƙarasa gida, saboda yanzu abin ya faru. Na tashi daga gan a dogon aiki, zan tafi gida. Ina cikin tafiya kawai wani na ga wani ya faka da babbar motarsa a gabana. Na zo zan wuce, ce min, "Ali, da Allah yana da magana." Sai na tsaya, shi ma sai ya tsaya, sai ya sauko. Babban mutum da alkyabbarsa da komansa normal, babban mutum ne amma baki ne, mutanenmu ne. Sai ya ce min, "Da Allah Ali, kai dan Shi'a ne?" Sai na ce masa, "Na bugawa a jarida, na bugawa a jarida." Na ce Shi'ar ma ta jihadin, ta mutuwar. Sai ya ce mun, "To da Allah ya haƙuri." Sai ya shiga motar shi ya wuce ya tafi. To akwai dalilin da yasa na ce masa ni dan Shi'a ne nan take. Yanzu a lokacin da ya tambaye ni, da na ce masa ni ba dan Shi'a bane, dan ɗariƙa ne ko kuma dan Izala ne, na rantse da Allah ina ganin sai ya kai kusan minti 20 yana gaya maganganu. Kuma maganganun da zai gaya maka, maganganu ne zai gaya maka na tsoro, na tura maka tsoro dan ka karaya akan abin da kake yi. Ya dinga ce maka ai kaza, ai kaza, dokoki kaza, bai kamata kai kaza ba, kaza, haka dai abubuwa. Saboda iri irin hakan ya faru a kaina da yawa. To abin da ke so in tura saƙon nan mutane ku gane cewa mu harakar tafiyar mu da kuke gani, mu a matsayina ne na dan gwagwarmaya, wallahi ban da aƙida, ba ruwana, ban da wai kai in dai kai musulmi ne, ka amsa sunanka musulmi, zan zo in haɗu da kai a harami, in haɗu da kai a ɗakin Ka'aba, mu zo mu yi aikin haji tare da kai. Na rantsi da Allah baka da bambanci a tattare da ni, ba ruwana da aƙida. Kuma magana gwagwarmaya da muke yi da kuke gani ko, na rantsi da Allah yau ko Najeriya ce take yin abin da Iran take yi, wallahi za mu bar yaba wa Iran, za mu koma Najeriya. A cikin ƙasashen Larabawan nan, ko su ne yau suke yin irin abin da Iran take yi na faranta mana rai, na tsayawa akan addinin musulunci, na rantsi da Allah za mu fito kai tsaye kullum ba mu da bidiyo in ba nasu ba. Idan ka ga mun ba mu kawo ƙasar ka ba, ko ba mu kawo ƙasar da muke ciki ba, to ka tabbatar da cewa ba sa yin irin abin da musulunci ya tanada ko kuma irin abin da ake na yan uwa musulmi. Ka gane ko? To shi yasa kawai mu ba mu da wani ɓangare a tattara, kowa yake tafiya. Ai mu yan Najeriya ne. Yanda muke yaba Niger ko kuma muke yaba Burkina Faso ko muke yaba Mali, ai ba ma yaba Najeriya haka, saboda sun ɗauko hanyoyi na kare kansu da kuma taimakawa kansu da kuma ci gaba da kuma kare lafiyan ƙasarsu. To haka addinin ma, idan muka duba muka ga wace ƙasa ce yau ta tsaya wa musulmai kuma take so ta kwato musulmai a cikin masifar da suke ciki, idan muka duba duk duniya in ba Iran din ba, to a matsayin mu na musulmai masu kishin addinin musulunci, idan ba mu taimaka mun sa a yi mata addu'a ba, mun sa musu ƙwarin gwiwa ba, me za mu yi? Sai mu koma kawai mu je mu ta zagi zagi. Idan kuma aka kana wannan, kawai mutum sai ya zo dinga tambayar ka, shikenan sai dan Shi'a ne zai fito ya gwagwarmaya, shikenan kai dan ɗariƙa ko kai dan Izala, shikenan ka zama matsoraci kenan.
To ina so ku gane cewa mu 'yan gwagwarmaya ba ruwanmu, kuma ba ruwanmu da wai wani tsoro ko kuma wani abu. Idan tafiyar ta zo, ta zo ta tafi a yau. Ku ne matsorata, ku kuke tunanin gobe. Mu wallahi ba ma tunanin gobe, saboda masifar da muka gani mun tabbatar da ba za mu taɓa ganin irin ta yanzu ba. Be careful, na tura maka saƙon nan ne, na san zaka gani. Ba irin wanda zaka zo ka kurara bane, ko kuma ka ce zaka kira a waya, ko kuma ka sa masa wani tsoro a ransa. Babu wannan a ranmu. Tsoro mun riga mun bashi tun muna Najeriya. Ka gane ko? Har muka fito yawon duniya, duk inda muka sa gaban mu katse gaba, duk inda muka sa gaba wallahi haka muke tafiya. Ba ma tunanin gobe ko jibi, saboda mun tabbatar duk abin da zai zo daga Allah ne. Kuma dan adam ko wani bai isa ya tsoratar da mu ko kuma ya hana mu abin da muke yi ba. Ƙarya ne wallahi. Shi yasa
To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta ba da sanarwa cewa ta tada ɗaruruwan missile da kuma Shahed Shahed, amma wannan karin ba babban birnin Tel Aviv zai je ba, zai je ne babban birnin Haifa, inda ta ɗau alwashin cewa duk wata kadara ta ƙasar mamaya wadda take cikin babban birnin Haifa, to daga yau fa za ta tashi daga aiki. Kuma wannan missile ɗin, Jamhuriyar Musulunci ta ce shi ne karo na farko wanda ta fitar da shi, kuma za ta yi amfani da shi, ma'ana gwadi za ta yi a kansa. Bata taɓa gwadi da shi ba, amma ta ce gwadi za ta yi, wanda already yanzu haka yana kan hanya tafiya a babban birnin Haifa. Idan jama'a, ina so ku gane cewa idan ba ku san wace ce Haifa ba, Haifa ita ce babban gari na biyu a ƙasar mamaya idan ka cire Tel Aviv, kuma shine cibiyar kasuwancin Tel Aviv kenan. Duk wasu manya-manyan kamfaninnika wanda ƙasar mamaya take raba kayayyakinta a ƙasashen duniya yana wannan babban birnin na Haifa. Kuma sannan cibiyoyin manta ga baki ɗaya yana babban gari, yana wannan gari na Haifa. Sannan depot depot ɗinta na ruwa da manya-manyan jiragenta na ruwa da manya-manyan duk wasu harkokin kasuwanci na ruwa yana wannan babban birnin na Haifa. Sannan kuma Dimona, cibiyar nukiliyanta, yana wannan garin da na Haifa. Wato Haifa dai wani ginshiki ne kamar ka ce Lagos a Najeriya. To a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta ba da gargaɗin cewa duk wata manya-manyan ma'aikata na kamfani ne, na mai ne, na depot depot, tasha ne, duk dai wani abin da aka tabbatar da cewa yana jawo kuɗi ko kuma yana riƙe ƙasar mamaya, to ta ɗau alwashin shafe shi a yanzu yanzu nan. Dan a yanzu haka ta tare missile yana ƙoƙarin tafiya Haifa, kuma ba abin da zai tare shi, ba za su iya tare shi ba. Suna ji suna gani sai ya je ya dira ya yi aiki a wannan babban garin. Wato Jamhuriyar Musulunci dai ta ɗauki alwashin cewa hari ɗaya idan aka kai mata, to za ta yi 100. Da 10 take yi, yanzu 100 za ta yi. Sun yi hari ɗaya a matatan manta, ita kuma a yanzu ta ɗau alwashin sai ta shafa Haifa, wato duk wata kadara ta ƙasar mamaya, duk wasu kamfaninnika, duk wani depot na mai na ruwa ne, duk wani abin da ƙasar na ci gaba ne, ta ɗau alƙawarin cewa za ta shafe shi a cikin daren nan. Saboda haka su jira kaya na zuwa, kuma wallahi sai ya ji. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.